Masu saurare, Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da warhaka, kuma sannunku da kasancewa a wannan tasha, tashar da ke kawo muku zafafan littafan Hausa masu faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da ilmantar da ku. A yau ma muna ɗauke da wani sabon ƙayataccen littafi mai suna Al'amin Dagash, wanda Ummu Afan ta wallafa. Sai ku kasance tare da ni Milhat da zan jagoranci karanto muku shi. Al'amin Dagash labari ne wanda ya ƙunshi zamantakewar iyali. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura su. A yi sauraro cikin nishaɗi. Al'amin Dagash, kashi na ɗaya. Dattawa ne zaune kan wasu lumtsatsun kujeru masu ɗaukar hankali, wanda daga gani ba tambaya ofis ne. Da alamu ɗaya ne ya kawo ɗaya ziyara, don ganin yanayin farin cikin da ke fuskar su, za ka tabbatar da suna matuƙar murnar ganin junansu. Alhaji Su'ad Babangida shine mamallakin wannan katafaren ofis ɗin, yayin da abokinsa Alhaji Ɗan Asabe ya kawo masa ziyara bayan tsawon shekaru da suka yi ba su ga juna ba. Sosai Alhaji Su'ad ya ji daɗin ganin amininsa, yake tambayarsa, yanzu dai ka dawo Najeriya, ba maganar komawa Spain ko? Alhaji Ɗan Asabe ya murmushi irin nasu na manya ya ce, sosai ma, maganar da nake maka a yanzu ma haka families ɗina suna nan Najeriya, kaga kuwa ai da gaske nake faɗa maka, ban faɗa maka ba ne saboda ina so na baka surprise. Alhaji Su'ad ya ce, kai amma na ji daɗin dawowarka kusa da ni abokina, kuma tabbas ka shammace ni. Cikin murmushi Alhaji Ɗan Asabe ya ce, oh really? Alhaji Su'ad ya ce, yes, I mean it. Kuma sai na rama, ya faɗa yana murmushi shi ma. Alhaji Su'ad ya ce, yanzu ba wannan ba, a wani state kake? Alhaji Ɗan Asabe ya ce, kana nufin zan yi nisa da kai ne? Impossible, my friend. Surprise nake son na baka nima. A nan Kano na gina gidana. Alhaji Su'ad cikin tsananin farin ciki ya ce, kai amma na ji daɗi. So yanzu kawai ka tashi mu wuce gidana, mu je ku gaisa da Hajiyar. Kafin nan sai mu wuce na je gidanka na ga naka gidan. Alhaji Ɗan Asabe ya ce, hakan ma yayi abokina. Ka samu duniya fa, irin wannan hutu haka? Alhaji Su'ad ya yi dariya ya ce, har na kai ka, kaga yadda ka ajiye wani uban tumbi Alhaji. Suka yi dariya gaba ɗayansu kafin nan Alhaji Su'ad ya ɗauki abin da zai ɗauka suka fito daga cikin ofis ɗin. Sakatare ɗinsa ne ya yi saurin durƙusawa, sa ba dai har ka tashi ba, dan na ga time bai yi ba. Alhaji Su'ad ya ce, na tashi, yau ga key nan. Take care of the office. I have a special guest today, ya faɗa yana nuna masa Alhaji Ɗan Asabe. Cikin girmamawa sakatare ya sake dukawa ya gaida Alhaji Ɗan Asabe. Sakatare ya karɓa ya ce, okay sir. Masu tsaron lafiyarsa suka karɓi jakar zuwa mota. Suka fita, kowannensu ya wajen motarsa ya shiga. Security ɗin Alhaji Su'ad suka yi saurin buɗe mishi ƙofar motar. Driver ya ja suka tafi. Alhaji Su'ad ne ya fara gaba kafin Alhaji Ɗan Asabe ya bi bayansa suka haura titi. Wani mansion building suka nufa, wato gida ne na gani wanda ni mai rubutu ba zan iya misalta shi ba, saboda ya wuce tunani gaba ɗaya, saboda ya wuce tunaninmu gaba ɗaya, sai dai gare ku masu karatu. Ku yi iya ƙoƙarinku wajen ganin kun hasko wannan gidan cikin zuciyoyinku yayin karatu, ko in ce yayin sauraro na. Iya tsaruwa a tsaru Naira ta yi kuka wajen danƙara wannan gida, masha Allah. Mai gadi ne ya buɗe gate ɗin da sauri yana wa Alhaji sanda zuwa ta hanyar ɗaga masa hannu cikin jinjinawa. Ya shige cikin gidan. Alhaji Ɗan Asabe ma ya bi shi zuwa parking lot. A tare aka buɗe musu ƙofar, Alhaji Ɗan Asabe ya tsaya ya ƙare wa gidan kallo tsaf, tun da yake a rayuwar shi bai taɓa ganin tsarin ginin da ya mishi kyau irin wannan ba. Ya kalli abokin shi Alhaji Su'ad ya ce, gaskiya Su'ad, ka gina aljannar duniya. Murmushi Alhaji Su'ad ya ce, Ɗan Asabe kenan. Ai laifinka ne da zaka gina gidan naka baka neme ni ba. Kamfani na ba abin da ba a yi na harkar gine-gine da ƙawata gidaje, kai har ma da abin da ya ƙunshi furnitures. Duk yawancin states ɗin ƙasar nan muna da branch a can, kaga ko a wani gari kake son gina gidanka baka da matsala, I can do everything for you. Amma ka ƙi sanar da ni cewar zaka dawo ƙasar. Alhaji Ɗan Asabe ya ce, ka san wai duk dan in baka mamaki ne na yi hakan. Alhaji Sa'ad ya ce, well, not too late, za mu yi magana yanzu dai mu shiga ciki ka huta tukunna. A tare suka shiga cikin gidan Alhaji Ɗan Asabe. Bai sake tsinkewa da lamarin gidan ba sai da suka shiga ciki.
Iya haɗuwa ko ina ya haɗu a gidan nan Alhaji Ɗan Asabe sai santin gidan yake. A wani haɗaɗɗen falo suka zauna, Alhaji Su'ad ya ɗauki wayarsa ya shiga dannawa. Bayan an ɗaga ya ce, "Uwar gida ran gida." Wacce ya kira da uwar gida ta ce, "Ya aka yi daɗin Al'amin, ya ofis ɗin?" Murmushi ya ce, "Gani a falo ni da baƙo, ki zo ga surprise ne." Jira bata jira bai jira ta sake cewa komai ba ya kashe wayar tare da kallon Alhaji Ɗan Asabe ya ce, "Yanzu za ta fito." Ya sake dialing wata number, daga can aka ɗauka ya ce, "Amarya ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida." Murmushi ta sake mishi, ta sake mishi kamar yana ganin ta tace, "Kai daɗin Afnan, wannan kirari haka?" Yayi murmushi ya ce, "Eh, gani a falo, ki fito ki ga surprise." Tace, "Okay, on my way." Murmushi Alhaji Ɗan Asabe ya kalli abokin nashi ya ce, "Kai abokina, an girma an san in an girma a san an girma, wannan kashe murya a waya haka?" Murmushi Alhaji Su'ad ya ce, "Har na kai ka? Kai ai matsoraci ne, gashi ka kasa ajiye mata biyu saboda kana tsoron Hajiya Sadiya." Gaba ɗaya dariya suka yi. Kusan tare suka shigo cikin falon, amarya da uwar gidan. Cikin mamaki Hajiya Aisha ta ce, "Kai wata sabon gani, wa nake gani kamar Alhaji Ɗan Asabe?" Dariya Alhaji Ɗan Asabe ya ce, "Ni ne dai uwar gida sarautar mata, ba gizo idonki yake miki ba. Mun same ku ƙalau?" Ta ce, "Lafiya ƙalau, ya iyalin? Amma dai da su ka zo ko?" Kafin ya bata amsa daɗin Al'amin ya bata amsa ya ce, "Ai tare suka dawo Najeriya." Mom ɗin Al'amin, "Kai amma na ji daɗi. Shine Hajiya Sadiya bata neme ni a waya ba?" Alhaji Ɗan Asabe ya ce, "Tana so ta baki mamaki ne." Mom ta ce, "Ai kuwa za mu haɗu ne." Suka yi dariya ta ce, "Ya yaran nawa?" Ya ce, "Suna lafiya, duk za su zo ai." Ya kalli Hajiya Zabau ya ce, "Kaga amarya a gurin abokina." Cikin dariya ita ma Hajiya Zabau ta gaishe shi tare da tambayar shi ya iyali. Kafin mintoci an cika gaban Alhaji Ɗan Asabe da kayan ciye-ciye. Sallama suka ji, kowa ya maida hankalinsa ga bakin ƙofan. Wow, wani halitta na gani wanda akalla dai zan iya cewa wannan halitta ba zai wuce jinsin Larabawa ko Indiya ba. Dan gaskiya ba ƙarya wannan matashin saurayin ya haɗu ba ƙarya, dogo ne, fari, yana da faɗi, ga daradaran idanu masu ɗaukar hankali. Ga kwantaccen saje da ya ƙara wa fuskar kyau da ƙwarjini. Yana sanye cikin wasu haɗaɗɗun kaya masu tsadar gaske, wandon jeans ne da black da kuma light blue t-shirt. Kansa ɗauke yake da kwantacciyar gashi kamar dai na Larabawa ko Indiya, yayin da kansa yake ɗauke da gashin zamani. Tsayawa misalta muku irin haɗuwar gayen tamkar kasawa ce a gare ku masu sauraro. Fuskarsa ɗauke da farin glass wanda baka raba shi da shi, kasancewarsa na likita. Cikin murna ya rungumi dadinsa, sai ku rantse sun daɗe ne ba su haɗu ba. Dadin Alamin ya ce, "Ya dai son, ya aiki, ya na ga ka dawo da wuri?" Kafin ya bawa daɗin amsa ya kai kallonsa kan Alhaji Ɗan Asabe ya ce, "La daɗi, yaushe ka zo? Wallahi ban ganka ba." Ya tashi daga jikin daɗin nasa ya faɗa jikin Alhaji Ɗan Asabe. Shi ma dariya yayi tare da rungume sai ya ce, "Surprise nake son baku kai da daɗin ka son." Al'amin ya murmushi ya ce, "I'm glad to see you, dad, you are welcome." Alhaji Ɗan Asabe ya ce, "Me too, my son, thanks for welcoming your dad." Murmushi Al'amin yayi ya ce, "Daddy, Zayad fa, tare kuke ne?" Ya ce, "No, shi sai next week zai gama abin da yake yi, kai ma ka san da ya zo kai zai fara nema." Al'amin ya ce, "I know that, dad, Allah ya dawo da shi lafiya, na san shi ma ba zai faɗa mun ba. Sai dai in ya zo sai dai na gan shi kawai, tunda muke waya bai ce ya kusa dawowa ba." Ya tashi ya koma inda mom ɗinsa take, ya kwantar da kanshi akan cinyarta. Ya kai kallon shi kan Hajiya Zabo ya ce, "Sannu da gida, Ummi." Ciki ciki ta amsa mai, inda Sabo ya saba da wannan hali irin na matar ubansa. Hakan baya damunsa ko kaɗan. Sam ba ta ƙaunarsa kamar yadda shi ma mom ɗinsa ba ta ƙaunarta da ita da yaranta. Ita ma haka ta tsani Al'amin sosai, kamar ta shaƙe shi ya mutu haka take ji. Mom ɗinsa ta shafa kansa ta ce, "Ka ci abinci kuwa, son?" Ya ce, "No mom, wallahi yunwa ce ta dawo da ni gida by this time around." Dad da ke jin hirarsa ya murmushi ya ce, "To ai laifinka ne son, tun yaushe nake ta baka shawarar ka yi aure ka fito da matar da kake so kaki." Alhaji Ɗan Asabe ya murmushi ya ce, "Yi shiru ɗana, tun daga daɗin ka nan zan baka ƙanwarka Suhaila, ka je ka ganta ku shirya kanku." Ai ba Al'amin da ya yi mutuwar zaune ba, hatta daɗi da mom ɗin sai da su ma suka kalli juna. Dan sanin halin ɗan nasu, ba irin mace da ba a bashi ba amma ya ƙi, ya nemo da kansa ma ya ƙi.
Al'amin tashi ya daga jikin mom ɗinsa ya wuce part ɗinsa. Shiru yayi ba tare da ya tanka musu ba. Ganin haka yasa Alhaji ɗan Asabe murmushi ya ce, "A kunya na baka ma." Murmushi Alhaji Su'ad ya ce, "Kai amma kuwa na ji daɗin wannan abu. Kaga tuwo na maina kenan." Suka yi dariya. Mom ta ce, "Kai amma abu yayi daɗi wallahi, Allah ya sa albarka a ciki." Suka ce amin. Hajiya Zabau ce kaɗai bata tanka ba, dan ita bata so haka ba. Al'amin ya faɗa kan royal bed ɗinsa tare da sauƙi ajiyar zuciya. Tuna baya, Alhaji Su'ad ɗan asalin garin Kano ne, a nan aka haife shi. Mahaifinsa Alhaji Yusuf ya kasance ya gaji sarauta gaba da baya. Amma kasancewar Alhaji Su'ad ba shi da sha'awar sarauta ya sa bayan rasuwar mahaifinsa bai karɓi sarautar ba, ya bar wa ƙaninsa wanda a yanzu shi ke da wannan sarautar ta Kano gaba ɗayanta. Alhaji Su'ad su biyu iyayensu suka haifa, wanda Alhaji Su'ad shine babba, sai ƙaninsa Musa, wato mai martabar sarkin Kano kenan na yanzu. Alhaji Su'ad da Musa suna matuƙar son junansu sosai, dan aure ma rana ɗaya suka yi abinsu. Alhaji Su'ad kuwa a ƙasar Spain da amaryarsa, inda a nan yake kasuwancinsa. Aisha sunan matar shi, 'yar asalin ƙasar Libya ce. Zama ne ya dawo da su Najeriya, kuma a Abuja a nan suka haɗu da Alhaji Su'ad har Allah ya kai su ga aure. Ya ɗauke ta suka yi ƙasar Spain, yayin da Musa ƙaninsa shi kuma yake Kano da amaryarsa Zulai. Hajiya Aisha matar Su'ad shekarar ta ɗaya ta haifo kyakkyawar ɗan ta mai kama da ita, ba abin da ya bari nata komai da komai, dan ya ma fi ta kyau nesa ba kusa ba. Amma sai ya ɗauko jikin dadinsa, komai na dadinsa ne, amma kuma fuskar da farin nasa na mominsa ne. Ranar suna ya zo aka sa wa yaro suna Al'amin. 'Yan Najeriya sun zo sosai, ciki har da matar Musa wacce ita ma ta zo da ƙaton cikinta ko yau ko gobe. Sun yi murna sosai da samun wannan kyauta da Allah ya ba su, yayin da suka shiga tarairayar ɗansu suna shagwaɓa shi sosai har abin yayi yawa. Dan a cikinsu ba mai son ya ga ɓacin ran ɗan nasu, shi yasa komai yayi daidai ne, ba mai mishi faɗa. Mom ɗin Al'amin Hajiya Aisha mace ce kyakkyawa ajin farko a cikin mata, sai dai kash ta kasance ba ta ƙaunar talaka a rayuwarta. Ta ɗauki tsana ta ɗaura a kan talaka. Ba ta so ta ga wani ya raɓe su ita da mijinta da ɗansu, don ita a ganinta talaka ba mutum ba ne, saboda bata san talauci ba a rayuwarta. Ta taso cikin kuɗi, ta yi aure cikin kuɗi. Wannan halin nata ne haka ma mijin nata Alhaji Su'ad shi ma baya son mutane ko kaɗan, shi yasa idan ya sa ƙafa suka bar ƙasar ba zai sake waiwayo ba sai ya ga dama. Haka suka haɗu suka gina rayuwar ɗansu ƙwalli ɗaya a duniya, wato Al'amin. Al'amin yana da shekara 10 a duniya dadinsa ya ƙara aure da ƙanwar abokinsa Zabau, wacce auren za a iya cewa na ƙaddara ce, don yadda suke soyayyan da mom ɗin Al'amin ba za ka taɓa ɗauka zai yi mata kishiya a cikin sauƙi haka ba. Mom ɗin Al'amin ta yi baƙin cikin auren mijinta uban ɗanta ƙwalli ɗaya. Amma da yake shi ɗin namijin duniya ne, ya nuna mata yana buƙatar ganin yara ƙanana ne a gidansa. Ita kuwa mom ɗin Al'amin tana haihuwarsa ba tare da ta yi shawara da mijinta ba, ta sa aka juya mahaifarta, don ita a cewarta haihuwa matsala ce, tunda Allah ya bata wannan ma Allah ya raya mata shi. Lokacin da Alhaji Su'ad ya ji labarin abin da ta yi shine ya ƙudiri aniyar hukunta ta ta hanyar ƙara aure. Wannan shine sanadiyar ƙara auren Alhaji Su'ad. Ya tare da amaryarsa Zabau sosai suke zuba kishi da Hajiya Aisha, kwata-kwata ba su jituwa, babu jituwa a tsakaninsu, musamman ma da Zabau da ta buɗe ido ta gaida Alhaji Su'ad ya ɗauki son duniya ya ɗaura a kan shi Al'amin. Wannan abu na matuƙar damunta. Cikin ikon Allah kuwa Zabau ta samu ciki. Ku zo ku ga kaɗaɗi da iya yi. Alhaji Su'ad kuwa ya shiga ririta ta sosai, don a yanzu ba abin da ya fi buƙata irin ya ga ya tara zuri'a. Sai dai fa babu abin da ya ragu na daga son da yake wa matar shi mom ɗin Al'amin. Wannan ya sake saka tsanar mom ɗin Al'amin a zuciyar kishiyar tata Hajiya Zabau. Al'amin ba abin da ya bari na gadon halin iyayensa, don shi har ma ya fi su aƙidar tsanar talaka. Gashi ana mugun tsoron shi, ko a school ka shiga hannun clique ɗinsu ba za ka sha ba, don sai ya yi ƙane-ƙane kuma a gaban mutane zai wulaƙanta ka ko kai wane ne. Su uku ne abokan juna wanda su ma iyayensu masu kuɗi ne sosai, suna Zama ne a can Spain ɗin. Alhaji Ɗan Asabe babban abokin daɗin Al'amin ne kuma maƙocinsa a nan ƙasar Spain. Sun shaƙu sosai, komai nasu tare suke, haka ma 'ya'yansu ba sa rabuwa. Alhaji Ɗan Asabe yana ɗaya, Hajiya Sadiya ita ce uwar gidansa, yana da ƴa ɗaya. Har Hajiya Sadiya ita ce uwar gidansa, yaranta biyar, biyu maza uku mata. Zayad abokin Al'amin na ƙud da ƙud, shi ma shine babban a gurinsu, sai ƙaninsa Mas'ud, sai kuma sai mabiyinsa Suhailat, sai ƙannenta biyu. Zayad shi ma rayuwarsa ɗaya da Al'amin, shi yasa abotar tasu ta zo ɗaya. Al'amin yana da shekaru 12 a duniya, ya haddar Alƙur'ani da sauran littattafai na addini. Masanin Alƙur'ani ne sosai, sai dai yana ya sanin amma baya aiki da su. To masu saurare, a nan zan dakata. Kar ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura su. Kar ku manta ku mana like sannan ku yi subscribing. Sai mun haɗu a page na gaba.